Daga cikin dalilan da suke haifar da cin amana na auratayya, 'yan uwa musulmi, akwai mummunan yin amfani da intanet. A yau intanet tana cikin kafofi, tana cikin abubuwa wanda suke taimakawa wajen watsuwar fasikanci a cikin al'umma da kuma cin amana auratayya. Idan dai za a munana wajen aiki da intanet, to komi ma yana iya faruwa. Komi ma zai iya faruwa. Matuƙar dai ba za a kiyaye ba a wajen yin amfani da intanet. A ƙarƙashin haka za ta iya haɗuwa da wasu gogaggun mutane shahararru. Wannan shahararren ɗan fina-finai ne, wannan shahararren mawaƙi ne, wannan shahararren ɗan balo ne. Kai ga ka zaune gaban za a cikin gida, watakila in ta gano sai ma ta gwada maka ji yau abin da yi. Kai kuma kana farin ciki, kana ganin nishaɗi ne. Bibiyar wasu ƙattan banza shahararru na duniya yana haifar da cin amana a cikin zamantakewa ta aure. Domin bibiyar su da matan aure suke yi, wasu lokuta har suna ƙoƙarin sai sun yi magana da su ko sai sun nemi lambobinsu. Sai ta nemi lambar shi. Shi yasa nake faɗi kuma nake maimaitawa, shahararren mutum ko da ya shahara da wa'azi ne, ka shaidin kada ka bar matarka ta ɗora kiran shi. In aka ce wannan mutumin shahararre ne, wallahi ko da wa'azi ya shahara, wa'azi da Alƙur'ani karimi mai tsarki, haka yake bayani, ka shaidin kada ka ce kai baka damu ba, kowane lokaci matarka akwai damar ta iya kiran shi ta mai fatawa. Wallahi tallahi ba kowane malami bane malamin Allah. Akwai malamin da in matar shi ta kira ka, dama ya ga hotonta, ya ga fuskarta ta mashi. Sai ta ambata mai cewa matsaloli ne a zamantakewa ta aure, shi zai ƙara haddasa matsalolin. Ƙarshe ta kashe auren ta koma wajen shi. In kuma ma ya ga auren ya ƙi mutuwa, to tun daga nan zai ɗora samun hanyoyi. Ba wai ina zargin malamai ba ko kuma ina nuna kar mutane su aminta da malamai. Wannan magana ƙarara take kuma domin hankali ya gane yadda nake ne. Da haka ba duk kowane malami ba ne ya halatta matarka ta ɗauki waya ta kira ta ce fatawa take nema. Akwai kuskure cikin haka nan. Kuma dama shari'ar musulunci bata ba da wannan ƙofa ba buɗe a sake. Don haka yana daga cikin abubuwan da suke haddasa cin amana a cikin zamantakewa ta aure, idan ya zamana a gidan auren babu gamsarwa. Tsakanin mata da miji babu gamsar da junansu a wajen mu'amalansu ta auratayya. To yanzu miji ya je ya nemi wanda za ta gamsar da shi, yanzu nan mata za ta je ta nemi wanda zai gamsar da ita. Wannan yana cikin dalilai, saboda ita sha'awa halitta ce, an halicci mutum da ita. Dole idan bai sami inda zai zuba ta ba mai kyau, to zai je mara kyau ya zubar da ita. Daga cikin dalilan da suke kawo cin amana a cikin auratayya, 'yan uwa musulmi, akwai auren dole. Auren dole ba musulunci bane, kuma ba al'ada bace mai kyau. Auren dole ba musulunci bane kuma ba al'ada bace mai kyau. Duhun kai ne, jahilci ne, rashin sanin rayuwa ne da kuma rashin sanin al'amurra yake kawo ka ga mutum ya murza gashin baki ga ɗan shi ko ɗiyar shi cewa wai na haɗa ki da wani, ai ba ke kika haikan ki ba, don haka aurar da ke za a yi. Kuskure ne babba, domin in ka cilasta ta sai an ɗaura aure, ai ba za ka cilasta ba ta yi mu'amala aure ko ta tsare amana aure. Nan ba za ka iya cilasta ta ba. Lokacin da za ta je ta ci amanar wannan auren, watakila shi ma mijin bai da labari, balle kai da ka cilasta. Don haka a musulunce ba a cilasta mutum akan aure. Ko kai ka hida aka zo neman auren shi, ba ka da izinin ka ce ka ba da auren shi, ko ɗiyarka ka ce ka ba da. Dole sai ka ce to a saurara, aiki na hankali kenan. Ka je ka bincika, in ka kai da kanka in ka tambaye ta ba lalle bane ta faɗa ma gaskiya, to ka sa waɗanda suke iya tattaunawa da ita a tambaye ta wane ne. In ba ta gane shi ba, dole sai ta gane shi. In ba ta taɓa ganin shi ba, dole ta gane shi. Idan ya mata ta yarda, ba tilasta ta ba aka yi, a yi zancen aure. Wannan shine tsari na musulunci, 'yan uwa musulmi. Amma auren dole yana cikin manya-manyan dalilan da suke sa mutum ya nema wa kanshi mahita. An cilasta shi ba dan ran shi yana so ba, ya yi aure. To ita wannan zai zauna da ita ne, zama da wanda baka so wannan abu ne mai wahala a rayuwa. Yana daga cikin dalilan da suke kawo cin amana a cikin auratayya, kasantuwar zamantakewa ta aure ta musulmai a yau ta zamo busassa, ba a ɗanyantar da ita, dole sai an ɗora yayyafa mata ruwa. Domin zamantakewa aure a musulunci kullum ma ƙara mata rammaji ake da gishiri.
Ba wai idan aka yi aure ba kai da an ɗaura an gama ɗawainiya kawai, an gama fafatuka. Fafatukar da ƙoƙarin ka nuna kai namiji ne wanda ya iya ƙauna da soyayya kamar a yi aure ne. Da an yi shi kenan kawai, yanda 'yar shekara 80 take gidan aure, haka ita ma wannan matai taka za ta zamo. Babu ruwanka da abin da wannan yana cikin manya-manyan sirrika, domin akwai 'yan ƙananun ababe wanda mutane suke renawa. Wallahi tallahi, dalilin matarka ba ta samun shi a gidanka, za ta je ta nemi wanda zai mata a waje. Tare da wannan kafofin sadarwar na bala'i, na fitina, wanda wani haka kawai yake hasashen lamba, kawai zai zo ya kwamfozan nimero, in ya haɗa nimero da kanshi kawai sai ya tura saƙo. Kuma fatan shi kullum, wallahi akwai fasikai wanda ba su da aiki dare da rana sai neman kawai su tura message na nuna ƙauna, na manganu masu daɗi. Sun riga sun shirya message ɗinsu, kullum turawa suke, duk in suka haɗa lamba sai su tura. So suke ta faɗa hannun wata mace kuma wadda take da buƙata. Irin wannan in suka faɗo message ɗinsu ya faɗo hannun matarka, wataƙila wani lokaci ma mutum sai ta bincike, ya aka yi na ga wannan ya turo maki message? To ya kamata ma'aurata su sani akwai fasikan mutane wanda da gangan suke haɗa lamba, ba samun ta suke ba, kawai zaune suke su yi ta haɗa lambobi suna turawa. Wani kuma in ya haɗa ma kira yake, da ya ji muryar mace ce shi kenan, yanzu shi ya san yadda za a yi da sauran. Amma in ya ji namiji ne sai ya ce error ne kawai ya kashe. Don haka irin wannan in aka yi katari ya turo wa matarka message, to cikin message kin ya ce mata baby, kai kuma tun da ka aure ta baka taba ce mata baby ba, dan sai ta gano cewa wancan katon ya fi ka iya rayuwa. Don haka sai ta karkata zuwa gare shi, ko ya faɗa mata. Wannan ɗan ƙaramin misali na ba da. Akwai kalmomi da su miyagun fasikan suka goge suka ƙware wanda suke faɗa wa mata, ita kuma mace duk girmanta tana jin daɗin irin waɗannan kalmomin. Don haka su sun san wannan, sun san waɗannan point faible ɗin na mata, da su suke amfani. Don haka dole ne ya zamanto wato musulmi ya ɗora zamantakewan shi na aure akan yanda musulunci ya karantar. Annabi ya karantar da mu.